Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau za mu yi karatu akan understanding market structure. A yau za mu yi karatu akan understanding market structure. Kafin ka fara trading, kana buƙatar ka san menene market structure. Kana buƙatar ka san yaya market take tafiya idan tana up trend, idan tana down trend, yana da kyau shi ma ka san yaya market take tafiya. Idan tana ranging, accumulation market kenan, shi ma yana da kyau a ce ka san yaya market ɗin take tafiya. Understanding market structure, yana da kyau a ce ka fahimci market structure kafin ka fara trading career ɗinka. Ba za ka taɓa zama profitable trader ba. Duk wanda ka ga trading yana wahalar da shi, to bai fahimci wannan market structure ba. Bai fahimce shi yadda ya kamata ba. Muna da types of market structure. Muna da trend market, muna da ranging market, sideways. A trend market ɗin nan akwai up trend, akwai down trend. Shi kuma sideways, accumulation, kawai ranging, accumulation duk abu ɗaya ne. Market ɗin tana tafiya waje ɗaya kenan. Market ɗin tana tafiya waje ɗaya kenan. Za mu fara da trend market. Za mu ɗauki trend market ɗin nan mu fara da shi. Za mu fara da up trend. Idan market tana tafiya up trend, shi ne take creating, za ka ga tana haka. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Hakan da take tafiya shine tabbacin cewa wannan ne yake da control. Bullish su ne suke da control saboda tana creating higher high da higher low ne. Har dai za ka ga duba ka ga idan ta zo ta ɗauki higher low ɗin nan, internal liquidity ne take zuwa ta ɗauka, sai ta je ta ɗauki external liquidity. Ba mu zo nan ba tukunna, wannan farkon karatunmu ne. Market ɗin tana ɗaukan internal ne, sai ta je ta yi delivery ɗin shi zuwa external liquidity. Idan ka duba za ka ga idan masu trend line, trading ɗin trend line za su yi trading, suna zana shi ne a ƙasa. Mun yi karatun support and resistance. To market ɗin za ka ga wajen da take zuwa ta yi respecting wani support level ne, sai ta je ta yi targeting resistance level. Sai ta je ta yi targeting resistance level, haka take, haka ta dinga tafiya. Za ka ga haka market ɗin take tafiya. Ta higher high, ta higher low, ta higher high, higher low, higher high, higher low. Haka market ɗin take tafiya idan tana up trend. Za ka iya samun confirmation na entry duk lokacin da market ɗin ta je ta zo daidai nan gurin. Za ka zana trend line ɗinka ga masu trading trend line. Idan market ɗin ta zo daidai nan gurin, sai ka jira ta baka confirmation na entry, wani hammer za ta baka, engulfing za ta baka ko kuma harami. Duk wanda ta baka, kana da opportunity, sai ka yi targeting wannan, za ka yi targeting, sai ta ƙara dawowa. Ka ƙara neman opportunity na buy. Ta ƙara targeting wannan high ɗin. Ta ƙara yo pullback, ka ƙara targeting wannan. Market ɗin nan idan ka fahimce ta, tana tafiya based on support and resistance. Market tana tafiya based on support and resistance ne. Za ka ga shi ne yake tafiyar da kasuwar. To duk lokacin da market kuma ta zo ta yi breaking wannan support level ɗin, ta yi breaking ɗin shi, to market ɗin ta canza direction, za ka jira retesting ne. Market ta canza direction, duk lokacin da market ta yi breaking ɗin shi, za ka jira a yi retesting. Idan aka yi retesting nan gurin, za ta ci gaba da pullback, za ta ci gaba da ƙasa, za ta koma lower high, lower low, lower high, lower low.
Lower high, lower low. To haka market ɗin za ta ci gaba da tafiya. Haka market ɗin za ta ci gaba da tafiya, lower high, lower low, lower high, lower low. To shi kuma idan za ka ɗauki trend line ɗinka ka zana shi. Bari mu cire shi daga nan gurin tunda na ga na kulle abun nan ɗina, mu yi shi a ƙasa. Nan gurin abin da ga masu trading trend line, akwai masu trading trend line, to za ka nemi opportunity ne a daidai nan gurin da ta baka candle confirmation. Idan ta baka candle confirmation, za ka yi opening position. Position ɗina yana bani damuwa. A daidai nan gurin za ta baka confirmation na harami, bullish harami ko kuma hammer ko engulfing candlestick da za ta baka wani confirmation da candlestick. Yauwa, idan ta baka confirmation na entry, za ka shiga trade, ka kama trade. Idan ta baka bullish harami, engulfing ko kuma hammer, morning star, idan ta baka wani confirmation na candlestick, sai ka kama trade. Haka ake trading ɗin trend line. Idan ka zano da ta taɓa wannan support level ɗin, wannan shine support level da aka zana. Da market ta ɗan yi impulsing, ta je ta yi breaking previous high, za ta dawo. Market ɗin ai ba ta tafiya wai haka straight. Market ai ba haka take tafiya straight ba. Tana tafiya ne tana pull back. To idan tana tafiya ta je ta dawo ta ɗauki support level ɗin nan. Based on support and resistance market take tafiya. Idan ta dawo ta ɗauki support level ɗin nan, to za ta je ta yi breaking previous. To opportunity ɗinka shine idan ta dawo ta taɓa wannan line ɗin. Trend line traders, price action traders kenan, suna amfani da trend line ne. Za ka ga an zano shi. Suna zano shi daga ƙasa. Idan aka zano shi haka, to market da ta ɗan yi impulsing, ta yi breaking, ta je ta taɓo resistance area, za ta dawo ta taɓa wannan. To wasu suna trading idan ta je ta taɓa resistance, a biyo ta ƙasa, a ƙara shiga a nan, a ƙara bin ta. To wannan duk wani discipline trader baya trading against market. Tunda up trend take, za ka jira ta dawo ta taɓa wannan line ɗin naka. Idan ta taɓa, duk wani discipline trader baya trading against market. Idan up trend take, kawai kai trading up trend. To kaga idan ta zo ta taɓa, za ka nemi confirmation na candlestick, ka saka, ka buɗe position ɗinka a nan gurin, ka je kai targeting previous high. Wannan kenan. Haka market take tafiya idan tana up trend. Bari muyi misali da down trend shi ma. Idan market tana tafiya down trend, tana tafiya ne based on, za ka ga tana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. To kana da full confirmation cewa market ɗin nan downtrend take tafiya, tun daga shi nan tana creating lower high da lower low. To shi kuma idan za ka zana trend line ɗinka, idan ka zano trend line haka, idan ka zano shi, za ka ga ita ma tana respecting wannan trend line ɗin ne, tana abun nan. Tana respecting wannan trend line ɗin ne, sai ta je ta ƙara breaking previous. Wannan trend line ɗin za ka ga still shi take respecting. Shi ne na gaya maka market ɗin tana tafiya ne based on support and resistance. Shi ne abin da yake tafiyar da market ɗin. To ka ga da ta zo ta yi breaking structure a nan gurin, nan ma ta zo ta yi breaking structure, ta zo ta yi breaking structure a nan gurin, nan ma ta zo ta yi breaking structure. Ka ga abin da ake targeting, za ta je ta ƙara taɓo wannan layin, sai ta ƙara targeting nan. Idan ta zo, za ka jira ta zo ta ƙara taɓa wannan layin, Idan ta zo ta yi tapping ɗin shi, za ta baka confirmation na entry. Candle entry kenan, candlestick entry confirmation. Za ta baka doji, za ta baka shooting star, morning, evening star, za ta iya baka, za ta baka dai ko kuma bearish engulfing, bearish harami. Za ta baka entry na abubuwa da yawa, na candlestick da yawa. Market ɗin tana tafiya based on support and resistance. To za ka gani nan ɗin ma still support and resistance, wannan line, trend line ɗin da ake zanowa shi take respecting. Based on shi take tafiya. Ka gani, shi ɗin ne dai ba canzawa yayi ba. Market ɗin nan idan ka fahimce ta, pattern ce. Abu ɗaya kullum shine za ka zo ka duba cikin kasuwa. Idan ka ga ta an samu canji, an samu market structure shift kenan, an yi change of character. To ka ga masu amfani da trend line, ta inda suke gane change of character, wannan wajen da take respecting za ta je ta yi breaking ɗin shi. Idan market za ta koma up trend kenan. Ka ga yanzu wannan line ɗin gashi nan ta yi breaking ɗin shi. Har dai ta yi breaking wannan line ɗin, to ba za ka ci gaba da selling ba. Za ka jira ta dawo ta yi retesting ɗin line ɗin ne. To wajen nan da ta yi retesting yanzu shi ne ya koma maka support level. Wannan na sama shine resistance. Wannan resistance level kenan. Wannan kuma wanda ta yi breaking ta zo ta yi retesting a wajen. Za ka ga ta yi retesting a nan gurin. Mun okay, ta yi breaking ta zo ta yi retesting. Ta je ta ƙara breaking structure. To ka ga dai still dai market ɗin akan pattern ɗin nan take tafiya. To yanzu in wajen nan da ta zo ta yi retesting nan ɗin nan shi zai koma maka support level. Shi zai koma maka support level. Me anticipating ɗinka? Market idan ta yi impulsing kan shi za ta dawo. Idan ta dawo kan shi za ta ƙara breaking structure, ta ƙara dawowa kan shi. Ka gani? Ta ƙara breaking structure, ta ƙara dawowa kan shi. Ta ƙara breaking structure. Market ɗin crypto, forex da stock market da crypto da forex da indices ba randomly take tafiya ba. Tana tafiya ne based on support and resistance. Ka ga wannan an samu change ne a daidai nan gurin da aka samu change in market ɗin ta canza. Sai ta dawo ta yi retesting, sai nan ɗin kuma ya koma support level. Akan koman kuma nan gurin da shi ne resistance level da muke selling. Mun koma buying kuma yanzu. Mun koma buying. To ka ga market ɗin is very fractal. Idan ka nutsu ka fahimci abun, abun is fractal. Ba za ka je kana asarar kuɗinka ba, duk da waje ne da kafin ka iya dole za ka yi asarar kuɗin naka, dole kuɗinka zai ɗan koka maka. Ba wai za a ce kai ta asara, no, never give up, never give up. Ilimin yana da matuƙar amfani. Kuɗin da ake karɓa a koya muku ilimi ba wani abu bane. Ba abin da zai ƙara, ba abin da kawai dai ana karɓa ne saboda ka fi mai da hankali. Ka fi hankali, ka fi mai da hankali. Nan gashi nan free muke ɗaura muku shi. Ku yi ƙoƙari ku dinga comment da duk abin da kuke buƙata. Ku yi subscribe. Kwanan nan muka fara ɗaura karatun, ba mu nisa ba. Za mu ɗaura karatu har lokacin da za mu ga mun yi ƙoƙari mun fahimtar da wanda ba san komai ba. Wanda bai san komai ba za mu fahimtar da shi in sha Allahu, kuma zai fara making kuɗi a wannan cycle ɗin na forex market da crypto. Wannan shine yadda market take tafiya idan tana tafiya on trend market. Kaga wannan a haɗe bayan wanda na bayar wancan. Wannan a haɗe da wannan ɗin nan na can sama. Support and resistance kenan. Kaga wancan yana tafiya up trend, wannan kuma yana tafiya down trend. Muka zo muka samu breakout. Wannan fasawan da ta shi price action trader ko support and resistance trader yake cewa breakout. Breakout. SMC trader da kuma ICT trader yana ce mai wajen nan change of character ko kuma market structure shift.
Previous high an ɓalla shi, an zo an yi retesting, an ci gaba da moving up. Shine change of character. Shine change of character. Haka zalika idan market tana tafiya downtrend, idan tana tafiya sideways, accumulation market. Bari mu example da accumulating market. Za ka ga tana tafiya equal low, equal high, equal low, ita kai tsaye tare ranging ɗin kenan. Ɗaya baya fin ɗaya, ɗaya baya fin ɗaya, ɗaya baya fin ɗaya, haka market ɗin take tafiya. Ta yaya za ka gano support and resistance ɗinka a nan gurin? Resistance level yana sama, shi a haka za ka gano shi tun da ranging market ne. Shi market ɗin yake respecting. Support level shi kuma za ka gano shi daga down. Za ka ga market ɗin ta yi believing abin da take respecting kenan. Me ya ɗauko wannan stretcher ɗin kuma? Abin da market ɗin take taɓa kenan. Wannan ranging market kenan. Market tana yin ranging, tana tafiya waje ɗaya. To, wasu suna jin daɗin trading ranging market ɗin nan, amma trading ranging market risky ne. Shi ana yin buy and sell a lokaci ɗaya. Idan market ta tashi ta zo nan gurin, za ka nemi confirmation na entry, candle entry, sai ka yi targeting nan, ta ƙara baka confirmation, ka ƙara targeting nan, ta ƙara baka confirmation, sai ka yi targeting nan, ta ƙara baka confirmation. Nan za ta baka confirmation ne na sell, nan za ta baka confirmation ne. Ana buy and sell in one time. Za ka ga mutum yana trading, yana buy yana sell, to yana trading accumulation ne. Ranging market yake trading. Wannan shine yadda ake trading ranging market. Shi ma za ka jira ta baka support level ɗinta shine a ƙasa da take zuwa ta taɓa ta koma. To ƙarfi ya zo ɗaya tsakanin buyers da sellers. Ƙarfi ya zo ɗaya, da wannan ya je nan ya zuƙe, da wannan ya zo nan, ƙarfin ya zo ɗaya kenan. To duk lokacin da ƙarfin ɗaya kuma ya fi ɗaya, shine ake samu a breakout ya ci gaba da tafiya. Ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi kenan. But 100%, 80 a cikin kaso 100, 80% an kintata an gano cewa idan market tana tafiya on ranging market, to tana yin breakout da ta fasa down ɗin nan, breakout kenan. To idan ta yi retesting ɗin nan, wannan gurin 80% ana kiran shi da trap. Tunda sama da ƙasa liquidity ne a nan, liquidity ne a nan. To an ɗauke liquidity ɗin nan, kaga ta zo ta yi retesting. To me ya rage? Za ta yi targeting liquidity ɗin da yake a nan of top shi ma. Duk inda aka samu sideways accumulating, to liquidity up and down shi ake kira da Judas swing. Za ka ga akwai traders ɗin da suke trading ɗin breakout, sai a samu confirmation na turning, sai a nemi order block ko kuma fair value gap a nan, ta za ta ɗauka ta ci gaba da tafiya. Fake breakout take bayarwa idan ana accumulating. Ka ga misali nan ta yi, an yi breakout. Ta zo ta yi retesting. Ta ƙara tafiya down. To tafiyan fa da za ta yi, za ta zo ta ɗauki liquidity ɗin da yake saman nan ne. Ranging market idan aka samu breakout is very risky. Trading ɗin shi risky ne. Saboda baka san next move na market ɗin ba. Za ta iya keep moving. Confirmation idan ka kasance akan market ɗin kana neman confirmation. A matsayinka na beginner ya kamata ka fahimci market structure, taɓa breaking structure na sama. Duk inda market ɗin tana breaking structure na ƙasa, ta zo ta yi breaking na sama, an samu change of character. An samu change of character. To idan aka samu change of character kuma market ta canza direction. Wannan shine yadda market take tafiya based on uptrend and downtrend. Bari mu shiga cikin chart mu yi misali. Muna cikin gold. Muna cikin gold Idan ka shigo nan gold ne a yau, za ka duba ka ga market ɗin nan tana tafiya up trend. Yauwa, ga mu a cikin gold a 5 minute time frame. Bari mu koma babban time frame ko 1 hour time frame ne, mu koma mu duba market ɗin. Yauwa. Market ɗin a nan gurin, idan ka ɗauki line ka za ka zana, za ka ga tana creating higher high, higher low. Ba ta ƙara creating wani mu zano market ɗin. Tana tafiya higher high, higher low, higher high, higher low, higher. Ba ta yi breaking ba, ka ga nan gurin ba ta yi breaking ba. Sai ta dawo ta yi breaking, ba ta yi breaking structure na can sama ba. Nan ga trend line nan, misali a bar shi a trend line ne muka zano shi. Bari mu cire market structure ɗin nan. Trend line ne muka zano shi daga nan. Mu sa shi a nan gurin. Ba ta yi touches ba ma a market ɗin nan.
B M B.
Ba ta yi touches ba. Ta yi touching ɗin trend line ɗinmu twice ne. Kuma in kana buƙatar confirmation, a ce ta yi touching trend line at least sau uku. Amma bari mu yi misali da wannan. Bari mu yi misali da wannan ɗin ma. Ga shi nan da market take tafiya higher high, higher low, higher high, higher low. Da ta tashi nan, ba ta ƙara creating wani break of structure ɗin ba. Sai ta yi breaking wannan trend line ɗin da muka zana. Tun da kaga market ɗin ai tana respecting ɗin shi ne, ba ta ɓalla shi. Sai ta yi breaking ɗin shi, ta dawo ta yi retesting kamar yadda muka yi bayani. Ga shi ta yi retesting. Da ta yi retesting, sai ta koma downtrend. Ba ta daɗe a downtrend ba, ga shi nan tana ƙara neman wani wajen ne ta je ta ɗauka. Nan shi ne zai koma line ɗinmu ga kenan. Gabaki ɗaya market ɗin a nan ma ta ƙara canjin character. Ba volatility a market ɗin da yawa. Ta ƙara canjin character a nan gurin. Tunda an samu wannan, bari in yi mana bayani yadda za mu fahimta. Tunda nan gurin shi zai koma resistance level ɗinmu da za mu dinga selling, tunda ta yi breaking, ta yi retesting. Ga shi nan da farko ta fara respecting ɗin nashi, sai ta ƙara breaking. Ba ta daɗe a downtrend ba. Da ta yi respecting nan, ta ƙara tashi nan, ta ƙara respecting nan, sai ta yi breaking. Da ta yi breaking, sai ta zo ta yi retesting. Kaga ta koma downtrend yanzu, ta koma uptrend yanzu, ta ƙara komawa uptrend ɗinta. Ba ta daɗe a downtrend ba market ɗin nan. Ba ta daɗe a downtrend ba, tana breaking wannan trend line ɗin. Dama trend line ɗin ba a yi touches da yawa ba. Da a ce an samu touches da yawa, shine muke da high probability cewa za a yi down trend da yawa. Nan ma idan ka duba, ba a yi down trend ba. Za ka ga sellers ba su da wani ƙarfi a Euro USD yanzu. Bisalam.